Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau a ɗan taƙaitattun jawaban da nake da shi zan kawo muhimman bayanai akan ‘ya'yan wani itace mai tarin albarka wanda ake kira da suna kalgo. A taƙaice dai gani ya kori ji. Wannan shi ne ‘ya'yan iccen kalgo, kun gan shi? Wannan ɗanye ne wanda bai bushe ba, a haka yake fitowa a jiki. Wannan shi ne ‘ya'yan iccen kalgo, za ku gan shi ya yi kama da ganye amma ba ganye ba ne ba. Wannan shi ne ‘ya'yan kalgo. Wannan shi ne busasshensa, sabida ban samu busasshen babba ba shi ya sa sai na samo ɗan ƙarami sabida in nuna muku shi. Ga shi nan in ya bushe yana komawa kalar brown. Wannan kuma shi ne ɗanyen, ga shi nan kalarsa kalar green, wato kore kenan. Wannan shi ne ‘ya'yan kalgo. Mun sha bayani akan amfanunnukansa da fa'idojinsa a cikin wasu bayanan, amma wannan bayanin namu na yau hasatan kawai akan kalgon kaɗai za a yi bayani, ma'ana ‘ya'yan kalgo ɗin. Wanda wannan ‘ya'yan kalgo akan niƙa shi a Hausa irin ta wato Kano, idan aka daka shi ya yi gari ana kiransa da suna ɗan akori. Yana da ƙanshi mai daɗi, kusan in dai ka haɗa shi a cikin wani maganin to dole sai ƙanshinsa ya fito, ko da a ce wancan maganin ya fi shi yawa ko ya ninka shi yawa sau biyu, in dai ka sa shi a ciki sai ƙanshinsa ya fito, sabida yana da ƙanshi mai ƙarfi kuma ba mai hana a sha ba. Yana da fa'idodi, zallarsa kaɗai ana yin amfani da shi domin magance matsaloli ta ɓangaren mata da kuma ta ɓangaren maza. Abu na farko daga cikin irin amfanunnukan da ake yi da shi wannan ‘ya'yan kalgo, yana maganin basir, ingantaccen maganin basir ne, wanda ya kasance Allah ya jarrabe shi da ciwon basir ko mai rikita ciki ko mai sa gudawa ko mai sa ciwon ciki ko mai sa kumburin ciki ko mai hana cin abinci, ko da a ce mutum yakan zubar da jini ta wato duburarsa, in Allah ya so ya yarda in aka yi amfani da wannan maganin za a samu sauƙi da waraka da izinin Allah. Yanda ake yi shi ne, idan aka buɗe wannan ‘ya'yan kalgo, a cikinsa akwai wasu ƙanana ƙananan ‘ya'ya wanda in har ya bushe, in ya yi ƙwari kenan, kamar yanzu wannan kun ga ya yi ƙwari amma bai bushe ba, shi ya sa ba za mu ji ƙarar ‘ya'yan ba. Da ka karkaɗa shi haka za ka ji ƙarar ‘ya'yansa yana kacar kacar haka dai yana ƙara. Wannan abin da ya sa ba za a ji ƙarar ‘ya'yan ba sabida ɗan ƙanƙani ne ya faɗo ya bushe, don dai in yi misali da shi shi ya sa na ɗauko shi, amma bai yi ƙwari ba. To wanda ya yi ƙwarin da shi ake amfani. In aka tashi za a daka shi tare da ‘ya'yan, baya dakuwa ta daɗin rai, sabida haka a shawarce inda akwai mai niƙa a inda kake, ka ɗan sassara shi ko ka kakkarya shi ya yi ƙanana ƙanana, sai a je a ba wa mai niƙa ‘yan kuɗi sai ya niƙa shi ya zamar da shi gari. Idan ya zama garin nan shi kenan Sai mutum ya riƙa amfani da shi a nono ko a fura ko a kunu, kai ko da a shayi ne ma mutum zai iya ya riƙa shan sa. Yana da daɗin sha a baki, yana da ƙanshi, duk da dai yana da ɗan bauri-bauri, amma baurin ba irin gagararren bauri ne wanda zai iya hana mutum ya yi amfani da shi ba, ba kuma irin bauri ne da zai iya cutar da lafiyar mutum ba. Sai mutum ya riƙa sha kamar cikin ƙaramin cokali, irin teaspoon, cokalin nan na shayi wanda yake ƙaramin na cin abinci. In na cin abinci za ka yi amfani da shi, sai ka riƙa amfani, ka riƙa ɗibo rabin cokali, ana sha da safe, ana sha da daddare, ma'ana sau biyu a rana. In Allah ya so, za a samu waraka daga matsalar basir cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Sannan ana amfani da shi wajen maganin sanyi. Sanyin zai iya zama sanyin mara, zai iya zama sanyin jiki. Ma'ana yana maganin sanyin mara, yana maganin sanyin jiki. Amma idan zai yi maganin sanyin mara, dole sai an haɗa shi da wato ‘ya'yan zogale. Za a haɗa su a daka su su yi gari, daga sannan sai a riƙa tafasawa a ruwa ko ana sha a shayi. Maganin sanyin mara kenan. Zallarsa kuma a riƙa shan sa a shayi, shi ma yana maganin sanyi irin na jiki, kamar sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki da abubuwa makamantan haka. Sannan game da wato namijin da ya zamana yana da ƙarancin kuzari ko ƙarancin sha'awa, zai iya riƙa yin amfani da shi a ruwan zafi ko a shayi, ana sha sau biyu a rana. In Allah ya yarda, za a samu wato sauƙi daga haka. Sannan a ɓangaren mata, kamar yadda yake yi wa maza maganin sanyi, haka yana yi wa mata maganin sanyi. Sannan yadda ake haɗawar duk ɗaya ne. Haka kuma yadda yake yi wa maza maganin basir, haka yana yi wa mata maganin basir. Sannan duk yadda ake haɗawar duk ɗaya ne. Sai dai a ɓangaren sanyi, su mata bayan an sha, ana iya haɗa shi da garin hulba a zuba a ruwan zafi a riƙa tsarki da shi, ko ana kama ruwa ko ana zama a ciki. Yana magance sanyin mara, ƙaiƙayin matse-matsi, ƙuraje da dai shauran abubuwa waɗanda suke iya damun mata ta wannan ɓangaren. Sannan ana amfani da wannan magani wajen ƙarin ni'ima a wajen mata. Iya wannan maganin shi kaɗai, idan aka yi garinsa mace tana sha da nono ko da madara, to in Allah ya so ya yarda, yana da ƙarfin tasiri wajen ƙarin ni'ima cikin sauƙi da izinin Allah. Idan kuma mace tana fama da matsalar wato ƙarancin sha'awa da ƙarancin ni'ima da makamantan haka, sai a nemi wani ganye na nan da ake kira hakin daka. Hakin daka mun taɓa yin wani bidiyo, a cikin bidiyon mun faɗi amfanin da ake haɗawa da hakin daka. Mutane suke ta tambaya wai menene hakin daka kuma a ina ake samun sa, da yawa sun rasa inda za su same shi. Hakin daka wani ganye ne wanda ba wai a wajen masu magunguna irin na gargajiyar Hausa ake samun sa ba, sai dai a wajen masu magungunan gargajiya waɗanda suka haɗa da irin su tazargade, ma'ana dai kamar kayan koli kenan, wanda za ka ga suna sayar da tazargade da asuwaki da makamantan haka. To a wajensu ake samun hakin daka. In aka samu hakin daka, sai a haɗa shi da wannan wato ɗan akuri, ‘ya'yan kalgo kenan, sai a niƙa su a tare. In aka niƙa su a tare, to daga wannan lokacin za a riƙa ko a samu garin gero a haɗa a cakuɗa a riƙa sheƙawa ana yin kamar kunu, ko kuma a yi kunun daban Sai a riƙa zuba maganin a ciki ana juyawa ana sha. Bayan wannan amfanin da na faɗa, yana ƙara abubuwa da yawan gaske ga wajen mata da maza. Wannan ɗan itaciya Allah ya albarkace shi, yana da matuƙar amfani da muhimmanci ga lafiyar ɗan adam. Sabida haka amfaninnikansa ba za su faɗi gabaki ɗaya ba, sai dai kawai mu faɗi ɗan abin da ya samu kafin wani lokacin mu sake maimaitawa ko kuma mu ƙara wani bayanin a kai. Sabida haka zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.